Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulfa, kashi na 20. Ta turo baki ta fara kukan shagwaba, ta ce, "Ni ka ƙyale ni, wayyo ciki na." Ya ce, "Ai ko mara ki ce yau sai na yi magana da bebi na, saboda shi baya fushi da ni." Da sauri ta ce, "Wallahi ya ma fi ni yin fushi da kai, dan he hates you." Ya yi dariya ya ɗago kanta, ya ce, "Haƙuri zan bashi, kar ki ƙara ce min komai." Ta bige hannunsa ta ce, "Wallahi sai na yi ma." Tura bakinsa da ya yi cikin nata ya hana ta magana da take son yi. Cikin ruɗewa Sadiq ke sarrafa ta, ko kaɗan bai yi duba da tsohon cikin da take tare da shi ba. Ba zai iya jurewa ba ko kaɗan saboda ya yi missing ɗinta matuƙa. Gashi dai sau ɗaya ya taɓa kusantar ta. Amma wannan tarayya ganin ta yake yi tafi dare dubu saboda ta ƙi gogewa a cikin zuciyarsa. Rawa ƙafarsa take yi saboda tsabar ruɗu har suka kusa kaiwa ƙasa. Ɗaukar ta yi tana kuka tana ihu tana masa nuni da cikinta, amma sam Sadiq bai saurare ta ba, dan bai ma san tana yi ba. Kasancewar gidan babu kowa yasa babu wanda ya jiyo muryar Sadiq. Addu'a ya dinga raɗa wa Zulfa da ƙarfi yana kuka, yana roƙonta Allah da Annabi akan kar ta rabu da shi. Ita ma kukan take yi saboda azabar ciwon mara da take ji, kamar za ta fita. Tabbas Sadiq ya yi musabaha da ɗanshi a wannan ranar. Musabaha da ta ƙara dasa mishi soyayyar Zulfa da abin da ke cikinta mai yawan gaske. Razanannen ihun da Zulfa ta yi shi ya dawo da Sadiq cikin hayyacinsa. Ya ɗago ta da sauri, ganin zufa na keto mata ta ko'ina ya sa ya ce, "Lafiya? Menene?" Da ƙarfi ta ce, "Dole ka tambaye ni menene mana, wayyo bayana." Ta riƙe bayanta tana kuka sosai. Tsarki kawai ya shiga ya a bayi, ya fito da sauri, ya mai da kayan shi ya ɗora mata zani da hijab. Ya ɗauke ta caki ya waje da ita. Yana shirin sa ta a mota, motar Nurain ta shigo shi da Laila. Da sauri suka fito suna tambayarsa. Cikin ruɗewa ya ce, "Bayanta ne ko mararta ne? Anti, shiga mu je please." Ta miƙa wa Nurain wallet suka shiga motar. Nurain ma ya shiga gidan gaba, suka wuce asibiti cikin tashin hankali don kuka take yi sosai saboda azaba. Diamond Hospital suka wuce, nan da nan aka yi labour room da ita. Sai kai kawo Sadiq yake yana addu'ar Allah ya sa ba wata illar ya mata ba. Duk ya su kurkuce saboda tashin hankali. Ta kusa awa a cikin ɗakin, sannan wata nurse ta fito musu da ƙaton yaro kyakkyawa kamar ubansa, a gyare cikin suwaita. Nurain ya karɓe shi da sauri bayan ya ajiye wallet. Sadiq ya ce, "Nurse, ya jikinta?" Nurse ta ce, "Da sauƙi, ana mata dressing ne." Sadiq ya ce, "To alhamdulillah." Anti Laila ta kira momi da ke gidan suna ta faɗa mata. Da farin ciki ta miƙe da sauri ta tattara su Afra, ta yi sallama da mai jegon ta wuce ta shiga mota. Faruk ya ja su suka wuce suna ta farin ciki. Ɗakin da aka bata cike yake da familin marigayi Daɗi, in ka ɗauke Jalila da ke gidan aurenta. Cikin murna kowa yake ɗaukan yaron haddasa Afra. Faruk ya kalli Sadiq da bakinsa ya ƙi rufuwa, ya ce, "Congrats yaya Abba. Wannan bebin ne za a bawa in na yi aure in riƙe shi ko momi?" Anti Laila ta ce, "Ai dama namu ne ɗan autan momi." Yayi murmushi ya ce, "Bari in fara yi wa Salim albishir, dan na san ba ku faɗa mishi ba." Ya fito da wayar shi ya fara neman layin Salim. A zuciyarsa da ke kansa ya ƙwace wayar, ya wurgi da ita, ta tarwatse. Ya kai masa marin da ya goce da sauri yana ihu yana dariya. Nurain da Momi suka miƙe da sauri suka riƙe Sadiq, da yake shirin bin Faruk waje yana masifa. Momi ta ce, "Haba Abba, to yanzu me maka da zaka fasa masa waya har da kai mari?" Sadiq ya ƙara haɗe ya ce, "Momi, ni sa sane da zai faɗa wani haihuwar ɗana? Ya bari in ya haifi nashi ya kira shi ya masa albishir ɗin mana. Wallahi Momi ki ja masa kunne, in ba haka ba sai na ji masa ciwo wallahi." Anti Laila ta kasa ɓoye dariyarta. Sai da ta mai isa ta sannan ta ce, "To me dan an faɗa wa Salim? Ai na ga mun zama ɗaya da shi ko?" "Da ku dai," Sadiq ya faɗa kamar mai shirin yin kuka. Ya ce, "Wallahi Momi ki faɗa musu, su fita harkata. Dan ya ga anti tana goya masa bayani shi yasa ya raina ni." Momi ta ce, "Hakilo. To yanzu kai duk dan za a kira Salim ne yasa kake ta wannan masifar? Ai ko Salim dole ne ya ji, tunda yana da muhimmanci a rayuwar Zulfa." Sadiq ya ce, "Rayuwarta kika ce Momi, ni dai kar wanda ya faɗa mashi haihuwar ɗana." Nurain ya ce, "To fa, to yi haƙuri abban Daɗi. Babu wanda zai kira shi, zan musu faɗa kaji." Faruk da ke waje ya ce, "Wallahi yayi ka ce ya biya ni abubuwan cikin wayata, in ba haka ba. In ba haka ba me zai faru?" Sadiq ya faɗa yana ƙarasowa ƙofar. Faruk ya ruga da gudu yana dariya. Momi ta zauna tana dariya ta ce, "Allah ya shirya." Sai washe gari aka sallame su suka dawo gida. Baƙi ko ta ina zuwa suke yi ana ta barka, har da su Gwaggo Amina. A nan take bata labarin Markana kwance, hawan jini ya kwantar da ita sosai, saboda damuwar Salaha da ta mai gidanta Bangis. Zulfa ta ji tausayinta sosai, ta ce Allah ya bata lafiya. Insha Allah zan je na duba ta bayan 40. Tun ana jibi suna Jalila ma ta zo da tsohon cikinta. Ranar suna yaro ya ci sunan Daɗi, Hashim Abubakar Marafa, suna kiransa da Daɗi. Mutane sun zo suna sosai, ciki har da Safina da ke soyayya da Malam Salim sosai, don har an fara maganar aure.
Sadiq kan ba ƙaramin barin kuɗi ya ba a suna da walima saboda tsabar farin ciki. Haka aka ci suna aka watse cikin farin ciki. Satin Zulfa 3 da haihuwa sun yi kyau sosai ita da bebinta saboda kulawa da suke samu gurin Momi da Anti Laila. Sadiq ma na iya bakin ƙoƙarinsa a kansu idan yana gari, duk da har yanzu bata gama sakewa da shi ba. Shi ko a jikinsa, don ko da yaushe in yana gari yana tare da su, yayi ta mata fira, wani ta basar, wani kuma ta amsa masa. Kwance take a ɗaki idanunta a limshe, don bacci take ji sosai, saboda Daddy baya barin ta rintsa da daddare sai da rana. Murya Afra ta ji tana bubbuga filan da take kai. Ta ce, "Anti, wai ki zo in ji Momi tana falon baki, kuma wai ki bani Daddy in ɗauke shi." Zulfa ta miƙe zaune ta ce, "Afra, ba za ki iya ba." Afra ta sa hannu kan Daddy ta ce, "Anti, zan iya." Ta ɗauke shi ta fita da shi, kan shi na rawa, don bata iya riƙon sosai ba. Zulfa ta sauko da sauri ta ɗauki hijab ɗinta ta sa, ta bi bayan Afra. Sauka Afra ke yi daga kan steps, da ƙyar ga skirt ɗinta na harɗewa. Ta riƙe shi da hannu ɗaya tana ƙoƙarin gyara skirt ɗin nata. Kukan da Daddy ya tsanyara ya daidai da shigowar Sadiq, da sauri ya ajiye jakarsa ya gurinsu da gudu, don saura kaɗan ta sake shi. Cikin masifa ya ce, "Uban waye baki yaron nan?" Ta ce, "Momi ce ta ce in ɗauke shi in kai wa baƙi." Sadiq ya ce, "Duk gidan babu wanda zai ɗauko shi sai ke? Wallahi in na ƙara ganin ki da yaron nan sai na ɓaɓɓalla ki." Zulfa ta ƙara so da sauri ta ce, "Afra, me ya faru?" Ta miƙa hannu za ta ɗauki Daddyn. Sadiq ya kauda hannunta ya harare ta, ya yi tsaki ya wuce side ɗinsa yana jijjiga Daddy. Afra ta ce, "Anti, Momi ce ta ce a ɗauko mata shi, baƙi za su gan shi, kuma kin ga ya tafi da shi." Ta kama hannunta ta ce, "Mu je, rabu da shi kin ji?" Suka wuce falo. Da sallama suka shiga falon, ta ƙarasa da murmushi. Ta tsuguna ta gaida Malam Salim da su Ismo da Muktar. Suka amsa mata cikin fara'a, suka yi mata barka. Momi ta ce, "Ina Daddyn yake?" Afra ta ce, "Yaya Abba ne ya ƙwace shi a hannuna." Momi ta kalli Zulfa, ta ce, "Je ki karɓo shi su gan shi ko?" Ta miƙe ta fita ta yi side ɗinsu, da rabon da ta shiga ta daɗe. Can ciki ta shige dan baya falon, ta same shi kwance ya ɗora Daddy akan ƙirjinsa yana shafa bayansa. Ta karasa ta ce, "Wai Momi ta ce ka bani shi a kai mata." Idanunsa a rantsa bai buɗe bai ce, "Ki ɗauke shi idan kina da ƙarfi." Ta ce, "Wallahi zan ce mata ka ki bani shi fa." Ya ce, "Wa ya riƙe ki a nan? Ki sauri ki je ki faɗa mata mana." Ta ɗora hannu kan Daddy ta ce, "Dan Allah ka bani shi, baƙi ne fa za su gan shi." Sai a lokacin ya buɗe ido ya ce, "Ai ba dole ba ne sai sun gan shi ko? Fita a nan kafin ranmu ya ɓaci dukkaninmu. In kina son kaiwa baƙin shi kuma kin damu da shi, ai ba za ki ba Afra ta kai shi ba. Amma saboda kina saurin ki je ki ga Salim, shi yasa kika bata shi don ki tsaya ki shirya da kyau." Zulfa ta zaro ido za ta yi magana, Momi ta turo ƙofa ta ce, "Wai ni wani irin wulakanci ne wannan za ku war mutane a zaune? Tun daga wani guri fa suka zo ganin ɗa." Sadiq ya ce, "Momi, Afra ta bawa shi, saura kaɗan su faɗo. Kuma ni gaskiya sai dai ku yi haƙuri, don kin ga har yanzu bai daina kuka ba." Momi ta riƙe baki cikin mamaki ta ce, "Zan ci mutuncinka wallahi idan baka miƙo min yaron nan ba." Sadiq ya ƙara haɗe rai ya miƙa mata shi, ta yi tsaki ta fita da shi. Zulfa ta yi masa gwalo ta fita da sauri tana dariya. Ya koma gefen gado ya dafe kansa, zuciyarsa na zafi, dan a tunanin shi Salim ya zo da magana ne akan Zulfa. Sai da ya ɗan jima a zaune sannan ya miƙe ya fita da sauri, har da tuntuɓe ya nufi falon don jin abin da suke tattaunawa. Tun kafin ya ƙarasa ya ji Momi na ta, "Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa a yi da mu, mun gode sosai." Zulfa ma na gefe tana murmushi tana godiya. Ƙarasawa ya lokacin da ya ji sun rufe ƙofar falon, alamun sun fita. Kusa da Momi ya je ya zauna kamar zai yi kuka ya ce, "Momi, sun gama ganin sa?" Ta harare shi ta ce, "Ban sani ba, wallahi Abba ka fita daga idona." "Wai Momi, a ina kika taɓa ganin an daki mutum kuma an hana shi kuka? Ni kawai ki bani ɗana tunda ba ni kaɗai kuke son sakawa cikin kunci ba, har da shi. Saboda haka ki bani shi mu bar gidan nan gabaki ɗaya." Zulfa ta gimtse dariyarta ta yi ciki, ya bi ta da muguwar harara. Momi ta ce, "Kunci me kuma za mu saka ku?" Ya ƙara na take fuska ya ce, "Ba gashi kuna magana aure da Salim ba? Haba Momi, kin fa san hukuncin aure akan aure. Wallahi ba dan akwai abin da nake hange ba, wallahi da sai na kulle shi tunda shi ba shi da hankali." Momi ta yi murmushi ta ce, "Sai dai ka yi haƙuri Abba, amma mun riga mun gama magana. Gara ta auri wanda yake son ta da zuciya ɗaya, babu kokonto a zuciyar shi." Ya ce, "To ni da zuciya uku nake son ta?" Ta miƙe tsaye ta ce, "Wa ya sani?" Ta miƙa masa katin biki da yawa ta ce, "Ka yi gaggawar bata takardarta, don ga kati na har sun buga." Ta yi ciki ta bashi baki sake don ya ma kasa bata amsa. Sai da ya daɗe da katin a jikinsa sannan ya miƙe idanunsa jawur. Ya zubar da katin a wajen. Har ya yi gaba, sai kuma ya dawo ya ɗauki ɗaya ya duba. Murmushin da bai san ta inda ya fito ba ya bayyana akan fuskar shi. Ya kwashe sauran katin ya sama da su da sauri. Ɗakin Momi ya shiga yana dariya ce, "Wallahi Momi, yanzu kin daina sona. So kike yi zuciyata ta buga." Ta yi dariya ita ma ta ce, "Ai gara ta buga, a ƙara dasa maka wacce ta san abin da ya dace." Ya zauna gefen ta ya ɗora kanshi akan cinyarta ya ce, "Momi, I promise you ba zan ƙara wani abin da zai sa ku fushi ba insha Allah." Ta yi murmushi ta dafa kanshi ta ce, "Allah ya sa abbana." Ya amsa da amin.
Bikin su Salim ya rage saura kwana 3, lokacin ta yi 40, har Jalila ma ta haihu ta samu baby girl. Saboda sai an ɗaura na Zabba'u sannan in san kai ta Abuja su tsaya a na Salim. Ana gobe ɗaurin auren ne ta shirya zuwa gaida Gwaggo Marka. Tun safe ta gama shiri saboda daga can za ta wuce gurin bikin. Wani ratsatsen lace ta saka ash da red, ta yi kyau sosai. Haka shi ma Daddy ta shirya shi ya yi kyau sosai. Tana tsaye gaban madubi tana ɗaura ɗan kwali, ta ji an rungume ta ta baya. Ta kalle shi ta cikin madubin ta yi murmushi, ta ce, "Ka yi kyau sosai." Ya juyo ta yana kallon ta cikin ido, ya ce, "Har na kai ki?" Ta shige jikinsa ta limshe idanunta tana shakar kamshin jikinsa. Ta ce, "Kai ma ka san kafi ne." Ya matse ta sosai a jikinsa. Ya ce, "Ke da kike ganin haka, amma ni duk duniya ban ga wacce ta kai ki kyau ba." Ta ce, "Mm, daɗin baki kawai za ka yi wa ƙwaila." Ya yi murmushi ya ɗan buɗe baki ya ce, "Wannan magana ban ce kara ƙara min ita ba?" Ta turo baki ta ce, "Sai na faɗa ɗin, ai ba ƙarya ne ba." Ya ɗauki Daddy ya ce, "Na ji, gama shiryawa ki sami mu a ɗakin Mommy." Ta ɗauki gyalen ta ja tana fesa turare, ta ce, "To mijin ƙwaila." Ya fita yana girgiza kai yana dariya. Zaune suke kan tabarma, Goggo Marka na kwance ta zama kamar mujiya, ta rame sosai saboda tsabar ciwo. Kuka take yi sosai tana roƙon Zulfa gafara. Zulfa ta share hawayen idanunta ta ce, "Na yafe miki gwaggo, Allah ya baki lafiya." Ta ce, "Amin. Kabiru ma jiya ya zo ya gaishe ni. Don Allah ku haɗu ku roƙan min gafara gurin malam. Na san na musguna masa sosai, don Allah ku bashi haƙuri." Zulfa ta ce, "Shi ma ya yafe miki gwaggo. Allah ya yafe wa dukkan musulmin duniya. Insha Allahu za ki samu sauƙi." Gwaggo Marka ta ƙara rushewa da kuka. Ta ce, "Ai yanzu gara in mutu Zulfa. Kin ji labarin Sala da suka yi faɗa da wata akan saurayi. Tsautsayi ya ratsa ta buga mata kwalba, yarinyar ta mutu. Yanzu haka tana can an yanke mata hukuncin kisa." Ta ƙarasa faɗa tana kuka sosai. Zulfa ta ce, "Ki yi haƙuri gwaggo, don Allah ki daina kuka. Allah ya sa hukuncin da aka yanke mata ya zame mata rahama." Sadiq ya ce, "Amin." Dan suka ɗan daɗe sannan da za su tafi Sadiq ya bata kuɗi masu yawa da alƙawarin za su dawo su kai ta asibiti. Gidan Gwaggo Amina suka shiga, ita ma suka gaishe ta, suka yi mata alheri sosai. Delu ma ta roƙi gafararta dan Hanna na can gidan Bangis, in ka ganta ba za ka taɓa gane ta ba. A mota suna tafiya yana ta janta da hira saboda yadda duk zuciyarta take a jagule, tunanin su gwaggo kawai take yi. Lalle duniya ba matabbata ba ce. Jiyan da Allah ya mai da Marka da su Delu, da a da su ne suke ganin kamar sun fi kowa, ita kuma suka kaskantar da ita, sai gashi Allah ya ɗaukaka ta, ikon Allah kenan. Sadiq ya dafa ta ce, "Wannan tunanin ya isa haka, shi dama Allah babu yadda bai iya ba. Mu dai ci gaba da addu'a, Allah ya tsarkake mana zuciyarmu." Ta ce, "Haka ne, amin." Ya sha kwana wata unguwa mai kyau a nan cikin GRA. Ta kalle shi cikin rashin fahimta. Ta ce, "Ba gidan su Zabawu ake bikin ba?" Ya yi shiru har sai da suka kai wani dan ƙareren gida. Ya tsaya a waje ya kalle ta, ya ce, "Ziyara muka kawo." Ta ce, "Gurin wa?" Ya yi murmushi yana latsa hon, ya ce, "Anta Aisha ɗan Gusau ce ta kira ni. Ta ce ya kamata mu je mu sada zumunci." Cikin ƙosa ta ce, "Wai gurin wa?" Ya ce, "Gurin Kaftin Mus'ab Abdulhamid da Anti Nuwaira Ahmad Shattima." Zulfa ta faɗa da fara'arta. Ta ce, "Ba dai na cikin sirrin ɓoye ba." Sadiq ya ce, "Yes, su dai." Mai gadi ya buɗe musu gate. Cike da murna Zulfa ta ce, "Dama anan suke? Yanzu kana nufin zan gansu kenan?" Ya ce, "A'a, ba za ki gansu ba. Hotunan su za ki gani cike da gidan." Ta turo baki za ta yi magana suka hango Aman da Amal sun fito da gudu sun nufo motarsu. Zulfa ta kasa rufe baki saboda murna. Ta buɗe ƙofa tana kallon twins ɗin da ba su wuce shekara 11 ba. Suka rungume ta. Amal ta karɓi Daddy. Cikin jin daɗi Zulfa ta bi bayan su, tana murna ganin fuskokin mutanen da ta daɗe tana karanta labarin su. Sadiq ya fito ya ce, "Au, wucewa zaki ki banni? To je ki." Da sauri ta dawo ta ce, "I'm sorry please. In na shiga in ce musu wace ce ni?" Ya riƙe hannunta ya ce, "Ki ce sunan ki Zulfawa Adam, wacce Anta Aisha Kura bata gama ba su labarin ki ba har yanzu." Ta yi dariya ta ce, "Na san za ta gama. Gajen haƙurin ka nesa baka jira ta gama ba ka ɗauko ni ka kawo ni." Ya ja ta suka bi bayan Aman da ke ta faɗa akan ɗaukar Daddy. Da sallama suka shiga katafaren gidan. Nuwaira na zaune da tsohon cikinta tana kallo. Can gefe kuma Mus'ab ne ke raba faɗan Hanan da Jiniyo akan kayan wasa. Da sauri Nuwaira ta miƙe tana masa sannu da zuwa. Ta rungume Zulfa, ta ja ta saka zauna. Mus'ab ya ƙaraso gurinsa shi ma yana murmushi, suka gaisa da Sadiq, sannan suka zauna. Hira suke yi sosai, Nuwaira ta ja Zulfa ciki, suka ci gaba da hirarsa tana ta bata shawarwari akan zamantakewar aure, sannan ta haɗa ta da magunguna masu kyan gaske. Da gudu Hanan ta shigo tana ihu kamar wacce aka yanka ta. Nuwaira ta dafe kanta ta ce, "Yau na shiga uku. Me kuma aka miki?" Ta ce, "Ba Anta Amal ba ce? Ta ƙi ta bani baby in ɗauke shi?" Zulfa ta yi murmushi ta janyo ta ta ce, "Ki yi haƙuri, zan ma bar miki shi duka. Kina so ko?" Hanan ta ɗaga mata kai tana murmushin jin daɗi. Ta fita da gudu tana kiran sunan Junior.
Ita a dole za ta faɗa mishi. Nuwaira ta yi tsaki suka ci gaba da hirarsu. Sai da suka ci abinci sannan suka fara shirin tafiya gurin ƙarfe 3. Kayayyaki ne cike da leda mai aikin Nuwaira ta kai musu mota. Suka rako su suna tafa suna hira. Mus'ab ya ce wa Nuwaira, "Kin ji bikin Barista Salim gobe ne ko?" Ta ce, "Eh, yanzu nake ji, insha Allah jibi za mu je Abuja mu ma. Daga nan sai mu haɗu da ku mu kai ziyara gidan Marwa da Dr. Abdallah." Zulfa ta ce, "Gaskiya da na ji daɗi sosai idan muka haɗu dukkaninmu. Daga nan sai mu wuce gidan su Barista Abdulmalik Sawaba saboda in ga kaka." Nuwaira ta yi dariya ta ce, "Kaka problem. Allah ya kai mu ‘'yar ƙanwar mu kuma ya ƙara haɗa kawunan mu." Amin, su dukkaninsu suka amsa. Sannan suka shiga mota. Yaran na ɗaga musu hannu suka wuce cike da karramawa da su familin Kaftin Mus'ab suka yi musu. Washe garin ɗaurin aure aka ɗauki amarya Zabbawa aka kai ta Abuja. Biki ne ake yin shi na natsatsin masu ilimi. Ya ƙayatar matuƙa, aka ɗauki amare aka kai su gidajensu. Ƙarfe 4 bayan an gama buɗar kai, Zulfa da Sadiq suka fito suka wuce gidan Anti Zara, inda Nuwaira ta yi musu kwatance can za su haɗu. Sai da suka ɗan daɗe a can sannan suka shirya tafiya gidan su Marwa da ke Maitama. Tun kafin su ƙara samun Wake kiran Nuwaira a waya, saboda ta ƙosa su zo. Suna ƙara sawa mai gadi ya buɗe musu gate ɗin gidan saboda ya san da zuwansu. A waje suka tarar da su, suna ganin su suka ƙaraso gurin su cike da farin cikin reunion ɗin da suka yi a yau. Abdallah ya miƙa masa hannu suka gaisa sannan suka shiga ciki. Marwa ta rungume su cike da farin ciki. Ta karɓi Daddy ta ce, "Anti Nuwaira, ina yaran? Ko Hanan baki taho da ita ba?" Nuwaira ta ce, "Wannan fitinanniyar? Ai da ba za ta bar ni in huta ba, suna can gurin Ummi." Ƙarasawa ciki suka yi cikin farin ciki suka zauna. Nan da nan aka cika gabansu da kayan daɗi. Suna ci suna hira, Zulfa ta ce, "Wani Anti Marwa, ina yaran ne? Ban ga ko ɗaya ba." Marwa ta ce, "Suna can gurin kaka, yau hutu suke yi." Zulfa ta ce, "Aiko yanzu muna gamawa za mu je in gansu. Dan ina son ganin Minal, da fatan ta daina wasan ruwa." Abdallah ya dariya, ya ce, "A yanzu ta girma. Dama gado ne, kuma dole yaro sai ya yi, daga baya kuma sai ya sake shi." Marwa ta harare shi ta ce, "Me kake nufi?" Ya kalli Mus'ab da Sadiq, ya ce, "Kun ji na kira sunanta?" Da suka kwashe da dariya. Marwa ta ce, "Wallahi zan rama." Nan suka ci gaba da hira har kusan ƙarfe 6, sannan suka shirya suka wuce Gimbiya Street. Abdallah ya kira Abdulmalik, ko yana gida, ya ce eh, yanzu ma ya shigo. Ya ce, "To ga mu nan zuwa." Cikin farin ciki ya ce, "To sai kun ƙaraso." Suna ƙarasawa kowa ya fito a motarsa, suka wuce ciki. Suna shiga gidan suka tarar da gidan a jike ko ina. Minal da Baby ‘yan Lubna suna ta tsalle cikin ruwa. Abdallah ya dafe kanshi ya ce, "O ni wannan gadon ashe dai bai saki ɗiyata ba har yanzu." Marwa ta yi tsaki ko kallonsa ba ta yi ba, ta ja hannun Nuwaira da Zulfa da ke ta dariya suka shiga ciki suka bar su a nan waje. Tun kafin su shiga suke jiyo hayaniya. Suna murɗa ƙofar Lubna ta hankaɗa su za ta fita. Kaka da ke tsaye riƙe da ludayin miya a hannunta, tana masifa ta ce, "Don ubanki ki zo ki tafi gidanki. Haka kawai? Ke da in kika zo gidan nan sai kin sa na yi magana?" Marwa ta janyo ta tana dariya ta ce, "Wallahi buga mata kaka, har yanzu ta ki girma." Kaka ta ajiye ludayin ta ce, "Yaushe za ta girma? Ta haɗu da sahoramin mijin da baya kwaɓa mata." Lubna ta ce, "Wallahi mijina ba sahorami ba ne. Haushin rashi ne dan ba ke kika same shi ba." Abdulmalik da suka fito tare da Hafi ya ce, "Ho ya Allah, wai ku bakin ku baya gajiya ne?" Hafi ta yi murmushi ta rungume su. Zulfa da ke tsaye ta yi dariya ta ce, "Sannun ku da zuwa." Kaka ta ce, "Baki lale lale, wannan jarababbiyar ta hana mu mu gaisa." Lubna ta ce, "Oho dai, na ci dubu sai ceto." Abdulmalik ya ƙarasa waje inda su Abdallah suke tsaye, yana wasu Minal faɗa. Ya miƙa wa Mus'ab da Sadiq hannu ya kalli Abdallah. Ya ce, "In dai wa'annan yaran ne, wallahi bakinka sai ya gaji." Abdallah ya miƙa mishi hannu ya ce, "Kuma sai sun zo gidan kaka suke yi saboda sangarta." Suka ƙarasa ciki suka zauna aka gaggaisa cikin farin ciki, suna ta hira da su kaka. Da baki ya kasa rufuwa sai labarin dariya take ta ba su. Bashir ne ya shigo da sallama, shi ma ya zauna ana ta hira da shi. Kaka na ta mishi masifa akan ya ɗauki jarababbiyar matarsa da maɓarnaciyar ‘yarsa su tafi. Bashir dai dariya kawai yake yi saboda ya riga ya saba da jarabar kaka. Sai kusan ƙarfe 9 suka fara shirin tafiya, dan a nan suka yi sallar magariba da isha. Har waje suka raka su suna sallama tare da addu'ar Allah ya bar su tare. Bayan shekara 4. Zulfa ke driving ta dawo daga school. Kanta na mata ciwo sosai saboda karatun exams kuma ba ta samun yin baccin dare. Tunaninta ɗaya yanzu, tana shiga gida su Daddy da ƙanwarsa Nur za su dame ta. Don ko ta kora su cikin gida gurin Momi dawo mata da su suke yi. Dukkaninsu har su Walid. Kuma so take ta yi bacci kafin ta tashi ta yi girkin dare. Faruk ne ya faɗo mata a rai, wanda ake shirin bikinsa nan da wata ɗaya. Ta kira shi ya ɗauka ya ce, "Madam, ya aka yi ne?" Ta yi tsaki ta ce, "Kai dai bari." Ta ce, "Yanzu zan dawo daga school umara, ka taimake ni. Ka kwashe yaran nan dukkaninsu ku fita yawo. Wallahi bana jin daɗi kuma ba za su bar ni in huta ba."
Yayi dariya ya ce, "Gaskiya kin takura ni da yawa. Amma zan yi, anti, for you." Ta yi dariya ta ce, "Godiya dubu, ango." Ya yi murmushi ya ajiye waya ya kwashe su suka fita suna murna sosai. Sai dab da la'asar ta farka, ta shiga bayi ta yi alwala, ta yi sallah, ta ji kanta ya ɗan rage mata ciwo. Ta shiga kicin ta fara sarrafa abinci kala-kala. Sai gurin magariba ta gama ta shirya ta kimtsa ko ina, ta je ta yi wanka. Tana tsaye tana goge kanta da ƙaramin towel, Sadiq ya shigo da ruwan sanyi a hannunsa. Rungume ta yi sosai sannan ya janyo ta ya ce, "Baby na, ya school?" Ta yi tsaki ta karkatar da kanta gefe, ta ce, "Boko ba daɗi." Ya yi dariya ya ajiye ruwan akan madubi ya ce, "Ai dama daurewa ake yi. Hope exams ɗin da sauƙi ko?" Ta gyaɗa masa kai, ya ce, "Good, Allah ya ba da sa'a." Ta amsa da amin. Wayarsa ta fara ƙara. Zainab ta gani akan wayar. Ta juyar da kanta ta fara ƙoƙarin cire jikinta daga cikin nasa. Ya ƙara matse ta sosai, ya ɗauka ya ce, "Gayu, ya aka yi ne?" Ta ce, "Fine marafa. Kuma sai na ji ka shiru bayan na gama shirya program ɗin. Gashi na masoya sai kira suke yi." Ya ce, "Gosh, wallahi sweetie na ce ta mantar da ni komai. Amma za mu zo tare yanzun nan." Zai ta ce, "Za ka sani ne, yanzu da time ya tafi ne za ka ce min za ka zo? Sai dai ka yi min alƙawarin za ku zo gobe." Ya ce, "Insha Allahu." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Ya amsa da amin, sannan suka yi sallama ya kashe wayar. Ya kalli Zulfa ya ce, "Kishi na ake yi?" Ta rintse idanunta ta girgiza kanta. Ya sa hannu ya shafa wuyanta ya ce, "Ƙarya kike yi." Ta nuke wuyanta ta danne hannunsa, ta ce, "Ni dan Allah ka rabu da ni." Ya matse ta a jikinsa ya ce, "Ba zan bari ba. Gobe za ki raka ni wani guri." Ta nuke wuyanta. Ya yi murmushi ya ce, "Gulma ko? An faɗa miki ban ji labarin da kike bawa Anti Laila ba ne?" Ya ƙara rungume ta ya ce, "Ashe ni ɗan gata ne ma an daɗe ana sona tun kafin a ganni." Ta ƙara ɓoye kanta cikin ƙirjinsa ta ce, "Wallahi sharra aka min. Laɓa ka koma mana kana jin sirrin mu ko?" Ya fara goga kansa cikin gashinta, ya ce, "Na laɓe ɗin. Ba gashi na jiyo abin da ya kwantar min da hankali ba?" Ya ɗago kanta ya ce, "Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani mace mai kamala wacce ta haɗa komai da komai." Ta yi murmushi ita ma tana shafo fuskarsa. Ta ce, "Ka ce mun gode wa Allah dai. Sai dai mu yi addu'ar Allah ya bar mu tare." Amin summa amin. Ya faɗa yana mata murmushi. Haka rayuwar familin marigayi Daddy ta kasance cikin farin ciki da ƙaunar juna. Tabbas addu'ar Daddy ta bi su, kuma Allah ya fitar mishi da ɓata gari a cikin iyalinsa. Kullum cikin yi masa addu'a suke. Allah ya ji kan dukkanin musulman duniya, amin ya Allah. Alhamdulillah, masu sauraro, yau mun sauke labarin Zulfa. Abin da muka karanta daidai, Allah ya haɗa mu da ni da ku masu sauraro da marubuciyar duka aladan. Kurakuran da suke cikinsa, Allah ya gafarta mana. Godiya da kuma jinjinar ban girma a gare ki marubuciyarmu Aisha Ya'u Kura. Hakika muna amfana kuma muna nishaɗantuwa da labaranki. Mun gode, Allah ya ƙara ƙarfin alƙalami, Allah ya ƙara basira. Masu sauraro, kuma ina miƙo tawa jinjina a gare ku da kuke bibiyar mu babu gajiyawa, babu dare, babu rana. Muna godiya sosai, Allah ya bar ƙauna. Da haka nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sai mun haɗu a labari na gaba.